Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 7 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1447. Za mu yaya labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya. Wani abin ashe ne ya kwaru da wasu 'yan ta'adda suka yo kuce cikin sama lelan daren ranar Lahadi 4 ga watan Janairu zuwa wayewar safiyar Litinin, suka aikata wani mummunan karan aiki a cikin gidan shugaban gundumar na Torodi, abin da ya sanadiyar sarwantar rayuwar shi kan kanshi shugaban gunduma da iyalin shi gaba ɗaya baki ɗayansu da adadinsu ya kai bakwai. A cewar wasu majiyoyi na kusa da tsaro, sun tabbatar da cewa su waɗannan 'yan ta'adda sun yi awon gaba da motocin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai uku. Biyu daga cikinsu ma suna ɗauke da mayya-mayyan bindigogi. Abin da ke gaban mamaki, kasancewar barikokin sojoji daban-daban da ke da kwai a wannan yanki, amma hakan bai hana 'yan ta'adda suka aikata wannan mummunan karan aiki. Shin kaka aka yi 'yan ta'adda suka zo har cikin gidan firefe suka yi mai kisan gilla? Ina duka illahirin waɗanga jami'an tsaro FDS kin, kuma har a ce sun samu nasarar yin awon gaba da motoci uku na su kan kansu jami'an tsaro FDS, abin da ke tabbatar da cewa lalle Cani da shi da kumba ganin shi sun fancakalar da tsari irin na aikin soji. Muna musu fatan Allah ya rahmishe su, ya sa sun yi shahada, ya ba mu hankuri da dangana. Har ila yau shi ma wani lamari ne cike da takaici gami da ban al'ajabi. 7 ga watan Janairun shekara ta 2025, 7 ga watan Janairun shekara ta 2026, yau shekara guda cur da ake ci gaba da garkuwa da wasu mutane huɗu bayan Allah da aka kamo daga garin Tasker, sakamakon wani rahoto da AD na gundumar Tasker ya shigar a ofishi na jandarmeri ta hanyar zargin su waɗannan mutane cewa an kama su da aikata laifin yanka bisashe da zamnawa su taru su yi karatun Alkur'ani mai tsarki, suna neman a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, har ma suna fatan ya komo saman kujerar mulki. Bayan an kai su gaban procureur na jihar Damagaram, ya yi bincike a game da rahoton adan, bai ga wani takamaimayan laifin da ya kamata a ce an zarge su da laifin aikatawa. Waɗannan mutane huɗu sun haɗa da Tahir Muhammad Hassan, wani basaraken gargajiya ne a wani gari mai suna Yegum da ke da nisan kilomita 110 da birnin Tasker. Sannan kuma akwai tsohon ɗan majalisar dokoki Ibrahim Suleiman Yaski, mazaunin garin Korobo da ke da nisan kilomita 15 da birnin Tasker. Akwai Musa Ibrahim, wani lattijo mai kimanin shekaru 75, mazaunin garin Bulum. Sai kuma Letanan Sule Malam Tahir, jami'in tsaro FDS ne na Garde Nationale, kuma shi ne babban kumanda na escadron da ke da kwai a birnin Tasker. Gabatar da su da aka yi a gaban procureur, ba su amsa aikata wannan laifi ba. Shi Honorable King ya ce shi dai taron da ya sani sun aikata a birnin Tasker shi ne wanda suka yi a ranakun 27 zuwa 28 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, domin Allah ya kara kawo sauƙi game da halin da shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya tsinci kanshi ciki. Sun ci gaba da zama har tsawon watanni 2 cikin ofishi na jandarmeri. Sannan daga bisani aka yo tahiyayya da su sai zuwa babban birnin Yamai, inda nan ma aka ci gaba da riƙe su a ofishi na jandarmeri. Daga bisani aka gabatar da su a gaban kotun shari'a da ake kira da suna Cour d'État. Bayan an yi bincike, ita wannan Cour d'État ta tabbatar da cewa babu inda za a iya cewa yin addu'a wani laifi ne irin na tada zamana tsaye. Cikin wata takarda da ta bayar na cewa a yi ƙoƙari a sallami waɗanga bayan Allah a ranar 25 ga watan Yulin shekara ta 2025, abin da ya kai ofishi na jandarmeri ɗaukar matakin shirye-shiryen fitar da takardar da za ta bayar da umarnin a sallami waɗanga bayan Allah.
Amma kwatsam sai aka ji wani umarni daga sama ya kwaɗo, aka ce su dakatar da wannan aiki. Da a zaton su iyallan waɗanga bayan Allah, wataƙila dan Cani bai samu labarin halin da ake ciki ba ne, sai daga baya aka gano cewa ashe ana ta mahawuta ta tashi makera sai ta tashi masaka. Cani shi da kan shi ne ya bayar da umarnin a ci gaba da riƙe su. Menene Cani yake nufi a game da wannan lamari wanda babu gaskiya a cikin shi? Ko kuma a'a, waɗanga bayan Allah dan dai sun hito daga Tasker ne, ko kuma suna da dangantaka irin ta kud da kud da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? In ba shi ba, ƙaƙa za a cewa rahoton da Adan Tasker ya bayar tun daga jihar Zandar an ce babu gaskiya a cikin shi, ake ci gaba da riƙe su yau tsawon shekara guda, yayin da ke da kwai mayya-mayya da suka aikata mayya-mayyan laifuka iri daban-daban cikin ƙasar mu ta Nijar? Shani ya ba da umarni aka sallame su, aka yi abin nan da ake ce ma non-lieu, wai ba su aikata laifi ko ɗaya ba. Misali guda daga cikin misalai da yawa, Muhammadu Zada, tsohon ministan sadarwa da aka garkame sakamakon zargin shi da laifin aikata game ta kai, aka yi almundahana da dukiyar ƙasar mu ta Nijar da aka fitar cikin kamfani na shi Sopamin, aka saka cikin wani asusun mutuelle da ake kira da suna Tanadi. Alhali lokacin da aka aiwatar da wannan cuwa-cuwa, mutane suna ta korafi a game da ita wannan mutuelle Tanadi na cewa ta yi ciki da dukiyar mutanen da suka kai ajiya a cikinta. Yanzu kuma sai a ce an ɗauko dukiyar al'umma ɗansa cikin wannan mutuelle da take cike da rigingimu, aka yi kalar irin abin ga da aka yi zamani na rake asusu. Lokacin Muhammad Zada shine DG na kamfanin Sopamin. To waɗannan kuɗi da aka sa cikin mutuelle Tanadi, shi ma dejan baya da lahiya, har ma daga bisani Allah ya mai cikawa. Yau ita kuma matar da ta maye gurbin shi, daga baya ita ma da bincike yayi yawa ta yi ɓatan dabo. Dalilin kenan da ya sa bayan an yi bincike aka gano cewa game taƙaice aka yi da shi DG na wancan lokaci na kamfanin Sopamin. Dalilin kenan da yasa doka ta ce a garkame shi. To bayan Cani ya aiwatar da wannan aiki na cin amanar wannan ƙasa tamu mai duban albarka, ya bayar da umarnin cewa a sallame shi. Kenan kaga an salwanta dukiyar al'umma. Amma na san da yawa za su aza ayar tambayar cewa ko akan wani dalili Cani ya ce a sallame shi. Ɗan uwa ne ga Colonel Major Adamu Zada, wanda tun a shekarar 2012 yake a matsayin attaché militaire ƙasar Indiya. Shekarar 2024 Cani ya naɗa shi ambassadeur. Abin gane da ake cewa mai uwa a gindin murhu ba ya cin tuwo na gaya. Sai kuma wani shine Kaftan Suleiman Adamu Haruna, wanda a cikin shekarar 2023 shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya bayar da umarnin cewa doka ta yi aiki a kan shi, kasancewar ya aikata abin da ake kira da suna bavure, sakamakon wani kisan gilla da ya ba da umarnin a yi ma wasu matasa guda 43, a cikinsu har da kurma, wai ana zargin su da kasancewarsu 'yan ta'adda. Lokacin yana aiki cikin jihar Tillabéri, a garin nan da ake kira da suna Gotai. Ranar kasuwar garin ne ya zo ya sa aka aiwatar da wannan aiki. Bayan an cafke su waɗanga bayan Allah, an fita da su wajen gari, ya bayar da umarnin a gina rami, ya kuma umarci kowane daga cikin jami'an tsaro FDS da ke tare da shi su hallakar da su. To bayan da magana ta zo ga kunnuwan zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, lokacin nan ne ya ce doka irin ta aikin soji ta yi aikin da ya kamata a kan shi. Lokacin nan Salifou Mody ne shugaba na rundunar sojoji, amma ya yi kunnen kashi, ya ƙi aikata umarnin da ya kamata ya aikata. Wanda bai sani bai sani ga dalilin da ya sa aka tsige Salifou Mody, aka naɗa wani sabon shugaba na rundunar sojoji, wanda shine ya sa aka ɗauki mataki irin na aikin soji ta hanyar tsige shi wannan kaftan. Amma da Cani ya aikata karan aikin ranar 26 ga watan Yuli, aka zo su Salifou Mody suka yi ruwa suka yi tsaki, aka wanke shi tsala. Yanzu zancen nan da ake, an maido shi cikin aikin soji tamkar bai taɓa aikata laifi ko ɗaya ba.
Shi kuma ga wanda bai sani ba, ƙane ne ga gwamnan jihar Yamai na halin yanzu, Asman Adamu Haruna, sannan kuma yana da wasu uku zuwa huɗu mayya-mayyan jami'an tsaro FDS. To wannan ita ce refondation ta bara-bara, yayin da wanda bai ji bai gani ba, bai aikata laifi ko ɗaya ba, hasili ma ya kai kukan shi wajen Ubangiji mahalicci ta hanyar karanta Alkur'ani mai tsarki, shine ake nan ana ci gaba da garkuwa da shi tsawon wata da watanni. Ga waɗanda suka kashe mutane, suka kwashi dukiyar ƙasar mu ta Nijar, aka ɗauki mataki a kansu. Cani da ya zo ya wanke su tsala, ya ce ba su aikata laifi ko ɗaya ba. Ƙaƙa za a samu kwanciyar hankali gami da sa'ida da daidaituwa a cikin tsarin zamantakewar jama'a? A cikin irin wannan yanayi da ake ciki na ci gaba da karyawa inda ba gaba a shari'ance cikin ƙasar mu ta Nijar, ba za mu taɓa mantawa da ɗan gwagwarmaya Musa Tchangari, magatakarda na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, wanda tun daga ranar 4 ga watan Janairun nan da muke ciki ya cika kwanaki 365 yana zaman waƙafi bayan ganawa biyu da alkalin shari'a ya yi da shi, ba batu ba labari, yana ci gaba da zaman manda dabo. Ko baya ga wasu kwanaki 30 da yi ana ci gaba da garkuwa da shi, kamar yadda aka sako Muhammadu Barke bayan sace shi da aka yi tsawon watanni 11. Shi ma Musa Tchangari muna yi mashi fatan ya komo lami lafiya a cikin iyalan shi, ya ci gaba da ayyukan shi na yau da kullum. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka